Kwankwaso da bakinsa da aka yi masa tambaya sai ce ai duk gwamnatin da take da hankali to akan me za ta yi zanga-zanga? Lalatacciyar gwamnati ta ɗaiɗaice, ta lalace, wulaƙantacciya ce. To Allah cikin ikonsa a wannan zanga-zanga da aka yi, Allah ya tabbatar kamar inda Kwankwaso ya faɗa, lalatacciyar gwamnati waɗanda ba su san me suke ba, wanda suka ga cewar za a karɓi wannan kujera a kotu, kuma muna da cikakken hujja na karɓar wannan kujera.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko dai, kwana 3 kafin a yi wannan taro, ni na fito na faɗa a kafafen yaɗa labarai, na ce na samu cikakken bayani. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yaransa gabaki ɗaya, tun daga kan gwamna zuwa duk wani mai ruwa da tsaki, an yi mitin a Abuja a Maitama, kuma ga abin da suka zo da shi. Abin da ya sa muke wannan dan al'umma su sani tun ma kafin abin ya faru, domin a ga cewar abin da muka faɗa fa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, domin ba mai musu shari. Abin da suka tantauna kusan abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar, amma dai na ɗauki guda biyu. Na ce za su zo za su yi zanga-zanga, za a ɗebi 'yan Kwankwasiya daga mazaɓu 488 da muke da su, wanda aka yi mota biyu, wasu biyar biyar, ya danganta. A zo Kano, in aka zo Kano a cincirindo, wasu su zauna a gidan Murtala, amma duk wanda ya zo ya ajiye jahularsa. Har ma a wannan program na ce Ubangiji inda Allah ya cire musu wannan jahula, kada Allah ya sa ta sake koma kansu, domin bala'i ne, ba abu ne mai kyau ba. Suka zo don su je su yi zanga-zanga, su nuna wa mutanen jihar Kano cewar suna goyon bayan Abba da sunan ƙungiya ta farar hula, kamar inda ake yin abubuwa na buge na coge, amma dai mun san ɗaukowa aka yi haya. Wannan abin da na faɗa sai ya tabbata, duk da dai Allah ya sa zanga-zangar tun da mun riga mun fallasa ba ta yi tasiri ba, amma dai sun je sun kai ziyara a gurin shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Amma dai abin sha'awa da jin daɗi shine akwai kalmar da bayan an bayyana zaɓen da aka tabbatar da cewar Abba Kabir shine watan gwamnan jihar Kano, akwai wata 3 kafin mu sauka, sai muka ga ka'idojin da hukumar zaɓe ta bi ba a yi daidai ba. Muka shirya zanga-zanga don mu kai ƙorafinmu a mai da wannan zaɓe inconclusive. Kwankwaso da bakinsa da aka yi masa tambaya sai ce ai duk masu hankali, duk gwamnatin da take da hankali to akan me za ta yi zanga-zanga? Lalatacciyar gwamnati ta ɗaiɗaice, ta lalace, wulaƙantacciya ce, ai an gama da ita. Jagoran ma ɓuya yake, ba san inda zai ba. To Allah cikin ikonsa a wannan zanga-zanga da aka yi, Allah ya tabbatar kamar inda Kwankwaso ya faɗa, lalatacciyar gwamnati waɗanda ba su san me suke ba, wanda suka ga cewar za a karɓi wannan kujera a kotu, kuma muna da cikakken hujja na karɓar wannan kujera, ya sa sun fara zanga-zanga. Kamar inda Kwankwaso ya faɗa a baya, muna aikin banza, yanzu suna yin aikin banza wadda ta lalace. Shi kansa da yake jagoransu bai san inda zai shiga ba, kuma an shirya za a yi zanga-zanga, za a ɗebi mutane, za a fitar da maƙudan kuɗi da sarakuna da malamai da mutane muhimmai don a yaudari.
To amma su suna cewa ai ƙungiyoyin fararen hula ne suka
Ai ma ai na ƙaryata, domin 'yan sanda ma sun zagaye su a gidan Murtala, kuma hulunan da aka gani da jajayen huluna suna da yawa. Har ma na ce Ubangiji Allah kada imai musu da wannan jan hula, domin bala'i ce. Wannan shine abin da ya faru. Na biyu, za su yi zanga-zanga ko kuma za su yi babbar tawaga a je gurin Bola Ahmed Tinubu. Za a ɗebi malamai, sarakuna, masu kuɗi, gwamna da mataimakin gwamna da duk wani mai faɗa a ji. Wayansu ma malaman ba su san zuwa za a yi cinikinsu ba, wasu sarakunan ba su san me dalilin zuwan ba. Za a gaida shugaban ƙasa, za a gaya masa cewar ga fa buƙatan mu, mu ma za mu baka haɗin gwiwa da komai da komai, amma mun ji labari ana a shari'a fa muna da matsala, a saka mana baki. To abin takaici shine ni Daɗin da nake ji, duk abin da suka ƙulla, kamar inda suke cewa suna turo mana wayanda suke ɗaukan sirrinmu, to mu fiye da rabi mun san cewar muna da abin da suke yi. Kuma abin takaici, kai ka je ka yaudari Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ya ɗauki naira biliyan 2 ya bayar ice a ba mutane a sai musu abinci don wannan raɗaɗi. Amma gwamnan jihar Kano Abba Kabir, sai a jiya ne na ji labarin ya sai gero ko da dawa ko shinkafa ta biliyan 1 da miliyan 600, wai har wani nasa yana kuri wai za mu bayar kyauta. Ni na ɗauka Abba Kabir Yusuf inda aka bashi wannan biliyan 2 kusan wata guda ko sati 3 da suka wuce, da mai tausayin talaka ne, za a kirawo dagatai da hakimai da sarakuna da masu unguwanni kamar inda muke yi a gwamnatinmu, babu zancen jam'iyya, a nemi masu ƙaramin ƙarfi a basu wannan abinci. Amma abin da na samu labari, su wannan shinkafa da kayan abinci bayan sun ƙi bayarwa, sai aje aka ce za a siyo a raba. Mun samu labari za su ba ƙungiyar Kwankwasiya ta CRC ta local government, wanda duk wanda yake da ƙaramin ƙarfi ko wanda raɗaɗi idame shi ba ma za a bashi ba, domin kansu za su ba kuma za su taimaki al'umma ba. To wannan ya kamata a ce duk wani mai hankali, kai da kake kin Bola Ahmed Tinubu ya baka kuɗi biliyan 2 baka ƙara naka ba, sannan kuma ba za ka zo ka ba mutanen da suka shafa al'umma ba, ka ware wayansu mutane mukiya Bola Ahmed Tinubu kana ba su, sannan kuma ka tashi ka tafi ka je ka ce wai za ka ba shi goyon baya. Wannan duk mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Ita ma mun gaya wa al'umma, mun gaya wa jagororinmu, mun gaya wa su sanar da Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima cewar ga fa abin da zai kawo wannan tawaga idan ma an ba su wannan dama.
Amma su sako ne fa za su kai na ƙungiyoyi.
Shine Babu wani sako. Ni dai abin da nake faɗa shine ba wani sako, wannan wata ajanda ce. Domin da suna son Bola Ahmed Tinubu, da tuni fiye da sati 3 4 da suka karɓi biliyan 2, ana tuni an zo an ba al'umma sassauci. Amma zagayawa suke suna zagin Bola Ahmed Tinubu da su da magoya bayan su, suna cewa ana yunwa, ana wahala, suna saka abu a social media suna cewa ana yunwa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma gashi ya bada biliyan 2, amma babu ɗan Kwankwasiya da ya fito ya faɗa ya ce ga abin da ya faru, ga namu agajin da za a saka. Wannan shine abin da yake ku. Saboda haka wannan mutane dama dama suke kuma ba za su yi nasara ba.
To mai girma Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, akwai wani ɗan faifan bidiyo da ke yawo na tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yanzu da aka ambato shi ko kuma aka jiyo shi a ciki yana cewa kun haƙura da wannan shari'a da ake ta gwamna. Me za ka ce kan wannan faifan bidiyo?
To wannan faifan bidiyo na farko ni zan ɗauke shi a matsayin irin abin nan na a baka amana ka ci amana, ko kuma ka ci amanar aikinka na jarida. Domin a gurina ni ban ji komai ba, domin a matsayina na wanda na karanta aikin jarida, ya kamata a ce idan ka ɗauko labari ka faɗi ma'amanarsa, a ina aka yi kuma me aka faɗa. Kaga babu, kawai ya ce a yi haƙuri mun faɗi zaɓe, kuma ya faɗa ya ce ba a yi mana daidai ba. Kuma wannan abu ni a gurina a matsayin Musa Ilyasu Kwankwaso bai da alaƙa da maganar kotunmu da muka kai ƙara, wanda kuma mun kai shaidu. Kuma abin jin daɗi shine akwai shaida wadda Dr. Aminu Tsanyawa, wadda muka kawo ballot paper, aka irga, aka tantance, aka tabbatar da cewar wannan irga da aka yi mun kada jam'iyyar NNPP da ƙuri'a 36,000, kuma kotu ta karɓa. Hankalin su ya tashi, suka ɗauki ƙara suka kai appeal. A yau Allah ya taimake mu, wannan appeal ta tabbatar cewar ta kori wannan appeal nasu, an tabbatar da shaidar, in Allah ya yarda Gawuna da Garo za su dawo. Wannan shine abin da idami mutanen Kwankwasiya sun faɗi ba su da nasara. Wanne abu za su yi wanda za su jawo hankalin mutanen Kano su nuna cewar ai wannan abu babu shi? To a yau ma gashi Allah ya tabbatar appeal ɗin da Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP suka kai an kore shi, an ce su biya kuɗi, an tabbatar da ballot paper ɗin da aka yi da kuma irgar da aka yi. A yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo su ne wanda suka kada Abba Kabir Yusuf da kuri'a 36,000, kuma an karɓa, kuma a yanzu za a yanke hukunci, muna jira.
Saboda haka duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano da ma na Najeriya da ma wanda baya Najeriya ya ci gaba da addu'a nasara. Nasiru Gawuna da Garo sun zo in Allah yarda.